Mutumin da ya san Allah, idan ma baccin zai sai ya ambaci sunan Allah, in ya farka sai ya ambaci sunan Allah. Mutumin da ya san Allah, duk halin da yake ciki Allah yake kira. Allahu akbar. To shine sai malam yake cewa summa aha wa harakatihi wa sukunihi. Idan motsi irin wannan mutum yake, to ya san Allah, amma a natse yake ya san Allah, wato a wuri guda. An gane? Sannan wa fitrihi wa siyamihi, in yana halin cin abinci ne ma ya san Allah, in ma yana azumi ne haka. Lahu sha'anun wa linnasi sha'anun, yana nashi harkar, mutane na nasu. Mutanen da ba san Allah ba irin tasu harkar daban, shi kuma da ya san Allah ba irin tashi harkar daban. Ko kun fahimta jama'a? To kun ji sirrin sadaukar da kai ga Allah, kun ji sirrin sadaukar da dukiya ga Allah, kun ji sirrin sadaukar da zuriya ga Allah. Waccan baiwa Allah da take cewa ta yi alkawarin abin da ke cikinta ta ‘yanta shi ga Allah, Hannatu uwan Maryam, ni nazartu laka ma fi batni muharraran, sai ta ce ne fataqabbal minni. Ta riga ta yanke shawara, dan tun yana ciki ta ce ta ba Allah, yanzu ba wai ba ja da baya, abin da take roƙo kawai Allah ya karɓa, amma ta riga ta bayar. Babu wanda zai iya kaiwa ga wannan matsayin ko sai wanda ya san Allah. Don haka kaga duk wani daraja, duk wata daraja, duk wata ɗaukaka ko Abubakar ya same ta, saboda ya sadaukar da kanshi da dukiyar shi da zuriyar shi da komai nashi ga ainihin addinin musulunci. A daidai lokacin da wani yake tunanin in ya bayar zai talauce, in ya je an kashe shi fa yayi asara, a daidai lokacin annabi zai fita sallallahu alaihi wasallam. Wannan fita da annabi ita ce fa fita mafi haɗari. Ina son ku gane, fita zuwa hijira ita ce fita mafi haɗari ga rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don zai fita ne ba tare da kowa ba, ya yanke shawara, Allah ya ce mun fita rana kaza. Yana rufe baki sai Abubakar ya ce as-suhbata ya Rasulullah, da ni za a. Ka duba in ka iya nahawu, bai ce usahibuka ba, cewa as-suhbata ya Rasulullah, ma'ana da ni za a, ina tare da kai. Sannan ku dubi inda suka je suka saka kansu. A nan wurin ba a buƙatar sai an buga bindiga, ba sai an buga bom ba. A tsaya a bakin dutsen kawai a kwana 7, ba shiga ba fitowa, dole su mutu. Amma ka duba duk sun sadaukar. To ba wanda yake iya wa Allah haka ko sai wanda ya san Allah da zuci. To in ka kai wannan musawar ko, to shine ka samu abin da ake kira aƙida. To ba za ta canza ba, ba za ta canza ba. Amma wanda duk bai kai wannan musawar ba ko, zai iya yin ridda, zai iya canza aƙida, zai iya canza komai. Kamar mutumin da ya amintu wannan mabuɗi mabuɗi ne, ka gaya min yadda za ka zo ka ce mishi wannan kuɗi ne. Ka gaya min yadda za ka zo ka ce mishi wannan ba mabuɗi ba ne, mota ce. Saboda haka sai malam yake cewa wanda duk ya kai irin wannan, lahu sha'anun walin nasi sha'anun, huwa fi wadin wan nasu fi wadin. Yana wani kwari, mutane kuma suna wani kwari daban, kowa na harkar shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Kuma dan ka gane, a cikin mutum 100 kaɗan ne Allah yake azarta su da irin wannan ma'arifa, irin wannan sanin Allah. Shi yasa in ka samu kanka a cikin irin waɗannan mutanen, kai baka shirya ka zama irin su ba, sai ka sha wahala. Idan irin waɗancan mutanen suka samu kansu a cikin irin waɗannan masu ƙarfin imani, sai su sha wahala. Shi yasa aka ji malam ya ce irin ka kai kana da kake da wannan siffa kana naka wadin, su kuma suna nasu wadin, saboda rayuwar ba za ta yi ɗaya ba.
Misali yanzu wanda ya saba jin disco, a yi rawa, a yi kaza, in ka aje shi wurin nan ko cikin minti 5 sai ji ya damu gaba ɗaya, sai ji ya dugunzuma. To kai kuma yanzu aka je aka aje ka a falon da ake shan giya ana music, to irin waɗannan su kuma za ga suna jin daɗi, komai yayi daidai. Kai kuma sai ka ji ka dugunzuma, sai ka ji kamar za ka kama da wuta. Shine kowa yana nashi kwarin. An fahimta jama'a?